Wallahi billahi, wannan abin ya tsorata ni, ya tsorata ni. Ina zaune wata rana sai wata yarinya ta kira ni. Wannan abin da ta tsorata ni shine da ta kira ni tana kuka, mamanta ita take so su yi soyayya da shi, tana ganin sa mutumin kirki, yana cikin, in na gaya muku yanda mutumin ne yake a matsayinsa na wanda ya sanin addini, za ku ji mamaki. Amma kuma ya yi amfani da waya don ya cuci 'yar mutane. Tana kuka da hawaye, kuka take da hawaye, kuka take da hawaye. Ta ce, "Malama, ki taimake ni." Ta gaya min sunansa. Ta ce mata, "Menene?" Ta ce min ya zo yana neman ta, ya ce zai aure ta. Ta ce ni ba na son shi, mama na ne ta ce dole dole ta ɗan da shi, a mutumin kirki ne, almajiri ne, kaza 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 kaza. Na gaya muku ba duk malamai ake yarda da su ba. Namiji namiji ne. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana idan mace da miji suka keɓanta, na uku su shedan ne. Bai ce mana idan malami ba, bai ce mana idan jahili ba. An gaya mana idan mace da namiji kawai suka keɓanta, na ukun su waye? Shedan ne. So you should know cewa ba a keɓance malami ba ko keɓance jahili daban. No, mu gane wannan. Wannan baiwa Allah sai ta ce mun suka zo wata rana, sai ya ce ai zai aure ta kaza kaza kaza, ya dinga rudinta. Sai ya ce wai ta ɗauki hoto tsirara wai ta tura mishi. Sai ta ce masa, "A ya zan ɗauki hoto na tsirara nura maka?" Sai ce ai shi ne zai aure ta, ba haramun ba ne. Ya dinga mata wani to ta san ko ɗan ɗalibin ilimi ne, ta ɗauka da gaske ne. Shi yasa na gaya muku komai zaki sai kin yi bincike. Kar ki bari namiji ya cuce ki, kar ki bari wata ta cuce ki saboda jahilcin kwakwalwarki, ke kuma ba za ki tambaya ba. Idan bata aure shi ba, ƙarshen rayuwa ne, ƙarshen rayuwa ne. Ke baki san privacy ki ba, baki san mutuncin ki ba, baki san tsarashin ki, mutuncin ki ba ne. Bata yi wannan ba, ya ruɗe ta yau, ya ruɗe ta gobe, ya ruɗe ta har aka ɗauki hoto. Da aka zo aka samu matsala, ta mai tsirara ya ɗauka. Da aka samu za ta zo ta yi aure, aka zo aka samu matsala da shi, sai fara threatening ɗinta da shi. Ya ce, "To wallahi in ga uban da zai aure ki." Ta dinga yi, ta dinga yi, ta yarinyar nan kuka kuka, depression ya kama ta. Shikenan sai Allah ya taimake ta, sai ta gaya mu, "Kin ce yana gari kaza?" Ta ce shi. Nace, "Ba number shi." Na danna waya na kira shi. "Sunan ka waye?" Nace, "Kai, assalamu alaikum warahmatullahi." Ya amsa. Nace, "Suna na Juwairiya daga Bauchi." "Ah, malama, me me." Sai nace masa, "Kai ne wani?" Yace. Nace, "Ka san wata yarinya kaza?" Jikin shi ya fara bari. Nace, "Ka san ta?" Yace, "Eh malama, na san ta." "Ka san ta?" Na masa rantsuwa da Allah, nace mistakenly idan bidiyon ta ya fita, kai kuma ni na san me zan maka. Kun ga ɗaya? Sai na gaya masa, na ce masa, abin da nake so da kai ka sani shine magana guda ɗaya ne. Kana da uwa, kana da yayu mata, kana da ƙanne mata, baka taimake ta akan tarbiyyar ta ba, ka ɓata mata tarbiyya, kuma kana threatening ɗinta da wannan. Saboda kan dama ka ɗauka ne don ka wulaƙanta ta, kuma tana ikirarin cewa kai malami ne, ka yi amfani da malantanka. Wannan fa ka ɗauke ta tsirara ne tukunna ma, baka je ga za ka lalata ta ba. Da kuma yanzu ka lalata ta, a lalatan ma sai ka ɗauke ta sai ka je ka fasa a duniya. Wanda an yi wannan ya fa girma. Ya dinga bani haƙuri, ya ce sun cuce shi ne, sun yi kaza kaza. Ce dan sun cuce ka shi ne, bari ka yi amfani da shi ka bar wa Allah mana. Wani ya isa auren matan da ba matarsa ba ne? Kai ba za ka ji tsoron Allah a rayuwarka ba? Kawai shikenan dan an maka abu, kana da opportunity da wannan, sai ya zama maka makamin da zaka wulaƙanta mutum. Kai baka tsoron Ubangiji da ya halicce ka? Baka tsoron idan mahaifiyarka aka yi wa haka, ko kanwanka aka yi, ko ɗanka aka yi ka wani goyarka aka yi wa haka? Baka tsoro? Baka ganin cewa watakila in ka mai da al'amarinka wa Allah, watakila dama ba perfect mata ba ne for you, Allah zai kawo maka wanda tafi wannan? Babu tunanin wannan? Rayuwa ce duk inda ke ko idan mun yarda da abin da Allah ya tsara mana, wallahi alkhairi ne, za mu samu mafita. Kullum yau ina tuna wata mata ta kai shekara kusan 40 ba ta yi aure ba, ta kai manajan banki ba ta yi aure ba. Ku duba irin wannan, ina so ki sani cewa wani hanin ga.